Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, ka gyara zama domin sauraron wani saƙo daga bakin shehin malami Sheikh Abul Fatahi, matashin malamin nan ɗan ɗariƙar Tijjaniya, yayin da DSS suka yi awon gaba da shi sakamakon taɓa muhibba ta manya-manyan malaman Izala da suka gabata, wato marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam da kuma Albani Zaria. A yanzu haka dai ya fito yana mai ba su haƙuri kuma da nadama da kuma janye wannan kalaman nasa, kamar yadda dai kuke gani. Mai sauraro, ka gyara zama domin saurara daga bakinsa. Ga ɗan takaitaccen bidiyon, ka saurara. Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma tsare mu taɓa muhibba ta manya-manyan malamai da kowanne ɓangare suke. Tijjaniya ce ko Izala ce, wannan ba koyarwa ce ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. A yi sauraro lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Wannan takaitaccen bidiyo ne da muke gabatarwa insha Allah tabaraka wa ta'ala domin ba wa family Malam Jafar da Malam Albani haƙuri akan wasu maganganu da ne na cewa sun causing terrorism, sun haifar da ta'addanci a ƙasa da rashin zaman lafiya. Ina amfani da wannan ina ba su haƙuri a dukkan yanki a bayan musu gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da kwanciyar hankali. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wannan kenan. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen bayani daga bakin shehin malami Sheikh Abul Fatahi Attijjaniyun, wanda matashi ne kuma guda daga cikin malaman Attijaniya da ke fafutuka da sunan addini. Mai sauraro, wannan kenan, domin a yau ne muka ci karo da wannan bidiyo yayin da DSS suka yi awon gaba da shehin malamin, har ta kai da sun tursasa shi, sun sa shi ya fito ya yi wannan ɗan takaitaccen bidiyon na bawa shehin malami da suka gabata, wato marigayi shehin malami Sheikh Jafar Mahmud Adam da kuma Sheikh Albani Zaria. To haƙiƙa dai wannan al'amari ne wanda mai sauraro zai ce waɗanda suka riga suka gabata ko kuma Allah ya musu rasuwa, wanda kuma ake sa ran ma rasuwar tasu akwai kyakkyawar shaida a ciki. Amma sai gashi Abul Fatahi ya fito yana zagin su, yana kuma gaya musu wasu maganganun da bai kamata ba, yayin da a girmai sun girme shi, kuma a ilmance in za ku duba sun wuce tunaninsa. Abin da ya dace bai wuce a ce musu fatan alkhairi ba, abin da suka yi na kuskure Allah kuma ya yafe musu, abin da suka yi daidai Allah ya sa matasa da kuma musulmai baki ɗaya su amfana. To wannan kenan, muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ji kan malamanmu baki ɗaya, malaman da suka rage mana Allah Ubangiji ya ƙara kare su, ya ƙara tsare mana su baki ɗaya. Duk wani malami da ke ƙoƙari a ɓangare na addini cikin ilimi da kuma koyarwa ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga kowane ɓangare yake, muna yi masa fatan alkhairi, kuma muna fata Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kiyaye mu da faɗawa irin wannan hali. Wanda babu mutunci a taɓa manya, ba ma goyon bayan hakan daga kowane ɓangare. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam, sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.